Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya, babi na 5. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. My fans, please in dinga ganin ruwan like da comments. Comments ɗinku shine ƙarfin gwiwarmu. Mu je zuwa, 'yan uwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta ce, "Don ubanki fitsarin kwance kika yi mini saboda sangarta?" To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Duba Ummi ta yi ta ga fitsarin ta yi, ta yi shiru ta kasa magana sai hawaye. "Au kuka ma kike yi mini saboda sangarta da iskanci? Zan yi maganin ki. Fita ki ɗebo ruwa a randa ki zo ki zuba." Da sauran duhun asuba, don haka Ummi tsoro take ji, ta fito waje ta tsaya tana kuka. "Ba za ki wuce ba sai na zo," ta jiyo muryar Iya. Cikin sauri ta je ta ɗebo ruwa. Garin sauri ta koma ɗakin ta faɗi, sassanyen ruwan randan nan ya sheƙe mata a jiki. A gigice ta yi wata irin ajiyar zuciya tana kyarma. Ta tashi da guntun ruwan a moɗa ta shiga ta zuba a wurin kamar yadda Iya ta yi mata umarni. Ta dawo ɗakin ta tsaya. Iya ta kalle ta ce, "Munafuka, shine kika zuba ruwan a jikinki? Sai ki cire kayanki ki saka wasu, ga tsummo karan ki can." Cikin rashin wayo ta kwance kayan ta saka uniform ɗinta don ta san ranar Monday ce. Ta tattara kayan fitsarin ta haɗa su a cikin masken ta ɗaure. Don kuwa mama ta hana ta zubar da kaya ko ina. Ta juya ta kalli gabas ta yi sallah ba tare da ta yi alwala ba. Don da ɗan ruwan ɗumi take alwala da mama tana nan. Don haka ta zata idan ba ruwan ɗumi ba sai ka yi alwala ba. Gari ya yi haske, ta je gaban murhu ta saka hannunta ta danƙwalo toka. Ta cuccuɗa bakinta ta kuskure ta koma ɗakin Iya. Tana jiran Iya ta bata abinci. Aka kawo wa Iya kunu mai zafi, amma ta kalli Ummi ta ce ta ɗauki tuwon jiya ta cinye, don ba za a zubar ba. Miyar ƙarƙashin ce ba ta so, don haka ta sake jagwalgwalawa ta ijiye ta fito tsakar gida. Ta yi ta kallon ƙofar ɗakinsu. Ta ƙarasa ƙofar ɗakin tana ƙwanƙwasa wai ko mama za ta buɗe. Sai da ta gaji kawai ta fita. Ta kama hanyar makaranta. Lokacin kusan 9:15 tana tafe iska na kaɗa ta. Ga azabar sanyi, jikinta babu rigar sanyi. Sannan babu mai a jikinta, don haka ta yi busu-busu da ita. "Ke daga ina?" Malamar da take ajin su ta tambaye ta. "Gida," ta faɗa a taƙaice. "Yanzu ne lokacin zuwa makaranta?" Tuna hawaye cika wa Ummi ido saboda tana tsoron duka, ta ce, "Mama ce ba ta nan, bata dawo ba." "To kuma gidanku babu wanda zai ce ki taho makaranta da wuri? Kalli jikinki fa, komai biki shafa ba. Kamar wadda za ta aikato ba makaranta ba." Yan ajin suka kwashe da dariya. Silence, malamar su ta tsawatar tana kallon kafar Ummi da kamar an ciro ta daga rami. Ummi kuwa ganar kuka ta kama ƙasan farin hijabinta tana goge hawaye. "Wuce ki je ki zauna." Ta nufi wurin zama can wuri ɗaya ta ci gaba da shishshekar kuka. Tana jin muryar wani yaro cikin murya ƙasa ƙasa yana cewa, "Baƙar tukunya yau an shafe ta da toka." Iya san bata san makaranta Ummi ta tafi ba. Kawai sai neman ta yi ta rasa, hankalinta ya tashi. Ta fito tana zagawa tana neman ta. Ummi kuwa da ƙyar ta koma gida saboda azabar yunwa. Har wani jiri take yi tana ta addu'a Allah ya sa tana zuwa ta ga mama. Sai dai kash, tsakar gidan nan fa yau ko shara bai gani ba. Ta kalli wurin murhu da maman ke ɗora girki. Shi ma babu komai a wurin. Ta kalli ƙofar ɗakin su, ɗakin dai a rufe. Ɗakin Iya ta shiga ta nemi wuri ta kwanta ta fara kuka tana share hawaye. Tana kiran sunan mama da baba. Bacci ya ɗauke ta, sai dai hayaniya Iya ta tashe ta. "Don ubanki ina kika je kika tayar mini da hankali nake ta yawon neman ki lungu-lungu kamar akuya?" "Makaranta na je." "Uwar makarantar kin gaya mini zaki je?" Ummi ta girgiza kai. "Kawai don ki tayar mini da hankali? To ubanki ma bai ɗaga mini hankali ba balle ki." Ummi dai ta yi shiru bata ce komai ba. Iya ta gama zagin ta tsaf sannan ta bata abincin rana. Sai dai ba dan zai ishe ta ba haka ta ce. Da yamma yarinyar da take tafiya da ita makarantar allo Na'ima ta zo tafiya da ita. Na'ima 'yar ɗakin Mariya ce don tana son Ummi sosai. Ita take tafiya da ita makarantar allo. Kuma ta ji labarin Mariya ta tafi, Iya ta ƙwace Ummi. Ta tarar da Ummi a zaune ta yi shiru idonta duk hawaye. "Iya, na zo tafiya da Ummi makaranta. Ga ta nan sai kun dawo," Iya ta faɗi magana tana nuna Ummi a wulaƙanci. Na'ima ta tambayi Iya kayan Ummi. Ta gaya mata inda suke, ta ga jiƙaƙƙun kaya a ciki. Ta ce, "Ummi, na ji kayanki a jiki. Fitsarin kwance na yi ban sani ba." "To ki daina haɗa su da kayanki masu kyau. Idan mun dawo daga makaranta zan wanke miki su."
Ummi da saka mata kuka ta ce, yaushe mama za ta dawo? Ki yi haƙuri, ni ma ban sani ba, amma za ta dawo. Ta shirya Ummi ta saka ta a gaba suka tafi makaranta. Tausayin Ummi ya kama ta. Kwana ɗaya kawai Mariya ji take tamkar ta taka da ƙafa ta koma Gagarawa. Ta ɗauko ‘yarta. Duk sallar da ta yi ba ta iya addu'ar komai sai roƙon Allah ya kula mata da Ummi. Allah ya dawo mata da ummanta. A kwana tashi Mariya ta gama ta kaba. Sai dai tun bai fi watanni 2 da dawowar ta gida ba ta fuskanci tana ɗauke da juna biyu. Kuma ta ja bakinta ta yi shiru, ta dinga rashin lafiya, ba abinci. Duk ta rame ta fita daga hayyacinta. Maryam ta raka ta asibiti. Sai a lokacin da likita yake yi mata tambayoyi ta tabbatar masa da tana da ciki. Da suka koma gida aka dinga yi mata faɗa saboda ya zama dole a sanar da dangin su Bashir maganar juna biyun nan. Watanni 4 da barin Ummi a hannun iya, Ummi ta gane shayi ruwa ne. Don duk da ba girma ne da ita ba, amma ta fi samun sauƙi da sassauci a lokacin da Mariya tana nan. Gashi son makaranta ya shiga ranta sosai da sosai. Idan ta yi wa iya laifi sai iya tana ta abinci, da ƙyar take iya zuwa makaranta. Sai dai da ka ganta a cikin yunifom ɗin nan ka san babu kulawa. Da babu wanda ya kai Ummi tsafta a makarantar. Amma wata ran idan ka ganta kamar ta shekara babu wanka. A wannan shekarun ita take wanka da kanta. Idan gari babu sanyi sosai ta yi wanka da ruwan buta. Idan da sanyi ta ƙi, don wata ran ruwan kawai take zubawa a jikinta. Man shafawa sai iya ta ga dama za ta bata ta shafa. Shi ma ba iya shafawar ta yi ba. Iya ta daina bata, wai tana yi mata ɓannar mai. Wanki kuwa sai idan Na'ima za ta yi nata sannan ta haɗa da na Umma. Sai ta goge mata. Idan ba haka ba kuwa sai dai ta yi ta yawo cikin dauɗa. A wata ukun nan Ummi ta koma kamar rainon mahaukaciya. Wannan uban gashin babu mai kula mata da shi. Ga cin zali da yara suka ci gaba da yi mata tun Ummi na saka ran dawowar mama har ta haƙura. Saboda sabo, da sassafe idan ta tashi sai ta ɗauki tsintsiya ta share sashin, ko da kuwa ba zai fita ba. Saboda haka mama take yi ta wanke bakinta da gawayi, ta jiƙa jikinta da ruwan buta ɗaya. Idan ba makaranta ta tafi ba, mutanen gidan wannan ya ja ta aiki, wannan ma haka. Kamar baiwa masu aikin nata wani lokacin idan sun yi abinci su bata, domin kuwa bata ƙoshi da wanda iya take bata. Duk ranar da ta yi kuskuren yi wa iya fitsarin kwance kuwa ko wani laifin sai ta kira Idris ta bashi bulala. Ta tuɓe Ummi ta ce zane mata ita. Gashi ya ci gaba da kawo mata farmaki, gashi ta yi girman da ba zai yiwu ya ɗauke ta ba. Sai ya tsiro da salon aiki ya ce idan ta siyo ta kai masa ɗakin su. Yau Idris ya kasa jurewa aike ta sayan omo. Ta dawo ta tsaya tana raɓe-raɓe. Cikin ikon Allah sai ga Na'ima. Suka yi kicibis da Ummi a tsoro ta ce, Ummi, tun da nake jiran ki, ina kallon yadda malam babba ya zane ki saboda makara. Amma shine biki taho ba? Ya Idris ne ya aike ni sayan omo. Ya ce na kai masa ɗakin su. Ɗakin su kuma? Ina laifin ya ce ki kai wa babarsa, kuma ina sauran yaran gidan? To wallahi ko da wasa kar ki kuskura wani a mazan gidan nan ya aike ki ya ce ki kai masa ɗakin sa. Ko wani wuri da mutane, ko da ko za su dake ki. Ta waiwaya ta ga Auwalu zai shiga sashen mazan, ta karɓi oman ta ce, kai Auwalu, ka kai wa Idris aikin da ya yi wa Ummi, mu ce mu je ke kuma. Suka tafi makaranta ta saya Ummi awara a hanya. Da suka je ta zaunar da ita a makarantar ta bata ta ci. Suna da fa hanya Na'ima na sake jaddada wa Ummi kar ta kuskura wani ya aike ta ya ce ta kai masa ɗakin sa a samarin gidan. Ta raka Ummi har cikin gidan tana shirin tafiya Idris ya shigo yana yi wa Na'ima bala'i. Wace ce ke aurinta da har zan aike ta ki hana ta kai mini aiki? Na'ima ta ce, kamar yaya? Makaranta za mu tafi mun makara. Dole tare za ku tafi makarantar? Han aike ta ki hana ta kai mini saƙo na? Amma dai da alama baka da gaskiya. Ba dai an kai maka aiken ba? Ya za ka dinga aiken yarinya ka ce ta kai maka ɗakinka? Nan da nan bala'i ya kaure abinka da gidan gandu. Nan da nan aka taru, ya dinga kuraren zai yi mata dukan tsiya. Iya ta wuna Na'ima da masifa har da cewa kar ta sake shigowa, tunda sharri za ta yi wa Idris. Ita duk wannan abin ba shine damuwarta ba, tausayin Ummi take ji. Ta kalli yadda Ummin ta rakuɓe tana kuka. Na'ima ta ce, ba abin da zai sake shigo da ni insha Allah. Amma dai wallahi Idris ka canja hali. Mutumin banza kawai, iya ce ta hana shi dacewa ya sai ya zane Na'ima. Iya ta ce kowa ya watse. Har ya nufi hanyar fita ya dawo ya shaƙo Ummi tare da luƙa mata wata irin ashar. Ƙara tai tana kakare. Don ubanki daga yau idan na sake aikin ki ki biya wani wurin ko kuma na sake ganin ki da wannan yarinya sai na kashe ki. Ya jefar da ita a wurin ta riƙe wuya tana tari. Wani irin yawu mai kauri na wahala na zubowa daga bakinta. Ta cire hijabin makarantar ta tana gogewa.
Gashin kanta kuwa kalba biyu ce ta fi wata. Ita ma Na'ima ce ta yi mata. Mariya kuwa sallan magariba ake yi kawai suka ga ta fito daga ɗaki tana ƙoƙarin fita. Mama wanda take matar babansu ta riƙe ta tace, "Mariya, kina lafiya? Ina zaki je?" "Mama, kukan Ummi nake ji kamar tana ƙofar gida fa." "Mariya, Ummi na Jigawa, kina Maiduguri, ta ina kika ji kukan nata?" "Iya, wai ba kya ji ne? Ni kukan Ummi nake ji." Mama ta ce, "Iya kuma, ni ce fa Mariya." Mariya ta yi ƙuri da ido tana kallon mama. Sai yanzu ma ta dawo hayyacinta gaba ɗaya, ta kasa gane menene yake faruwa. Bacci take ko idon ta biyu? Ita dai kamar kukan Ummi kunnuwanta suke jiye mata. Shiru Mariya ce tana bin mama da kallo, jiki a sanye ta ce, "Ki yi haƙuri, na zata gaske ne. Magungunan da na sha ne bacci ya ɗauke ni na ga Ummi." Mama ta ce, "Mariya, ki sassautawa kanki akan yarinyar nan. Kar ki je ki haukace a banza fa." Mariya ta amsa da to. "Ki dinga yi mata addu'a, Allah zai tsare miki ita." Yana mata kai kawai ta koma ɗaki. Ummi kuwa ta ci kuka kamar babu gobe saboda zafin shakar da ta sha. Iya ta ritsa ta a ɗaki tana tambayar ta ko wani abin take gaya wa Na'ima. Ummi cikin kuka ta dinga girgiza mata kai tana tsoron karta da keta. Har gari ya waye tana jin wuyanta babu daɗi. Ta yi wanka ta sanya cirkuɗaɗɗen yunifom ɗinta. Don ma an yi sa'a a wanke suke. Dama da yamma Na'ima ta ce za ta yi musu guga, aka yi uwar watsi. Iya bata kula ta ba, don haka ta yi sharar tsakar gida, ta ɗau kofinta ta je sashen Sa'adatu da niyyar a bata kunu. Sai dai ta tarar ta gama rabawa yaranta. Suna sha za su tafi makaranta. Ta jiyo da kofin a hannunta ta yi karo da Magaji. "Baki tafi makarantar ba ne?" Ta jinjina masa kai. Ya kalli kofin hannunta, babu komai a ciki. "Kunun ma biki samu ba? Iya bata baki ba?" Ta jinjina masa kai. Ya karɓi kofin ya shiga sashin su na maza, ya fito ya mika mata kunun cikin kofi. Har ƙasa ta tsugunna ta karɓa, ta zauna akan wani kututture ta kafa kai ta dinga sha saboda uwar yunwar da take ji. Ta shanye, ya karɓi kofin ya bata ₦20, ta karɓa ta ce, "An gode. Ki yi sauri ki tafi makaranta kar su dake ki." Ta ce to. Ta kama hanyar ta tafi, jin ta ƙoshe da kunu ya sanya ta tafiya cikin nishaɗi. Sai dai yau mata makara, a bakin gate ɗin discipline mistress ta fara zane ta, tare da ci mata mutunci saboda ƙazanta. Jikinta basussu, fuskar ta duk busasshen koko, ga sauran kwansa a idonta. Ta tafi aji tana kuka saboda zafin bulala. Ta je ta tara ana yi masa darasi, ta buɗe jakarta da yanzu a bakar leda take zuba su. Duk sun zama shara da tarkace. Fensirinta kuwa dama tsintarsa ta yi. Ya zama ɗan mitsitsi, da ƙyar take iya riƙe shi ta yi rubutu. Headmaster ya shigo ajin, duk suka tashi suka gaishe shi. Ya yi musu umarnin su zauna. Ya dubi malamar su ya ce, "Malama, yara biyar za ki ɗebo mini masu ƙoƙari, za mu tafi da su gidan talabijin. Za a yi wani shiri da su a haska su." Malamar ta ce, "Okay sir, yanzu kuwa." Ta tashi ta kira yara uku. Ta huɗu ta kira sunan Salma Muhammad Bashir. Wani irin farin ciki ya kama Ummi saboda malamar su ta zaɓe ta a cikin wanda za a tafi da su gidan talabijin na Jigawa. Tana ta murna za ta ganta a talabijin, don duk da rashin kula wannan Ummi tana da matuƙar ƙoƙari. In dai aka yi darasi a gabanta to ta ɗauki. "Ke ke ke ke, tsaya," headmaster ya dakatar da ita a tsakiyar aji. "Wannan kuma ina za ta?" Malama ta ce, "Sir, yarinyar na da ƙoƙari fa. Ita ce take first position." "A hakan, wannan yarinyar da ya take karatun? Ba ita ake kora ba, ba ta biyan kuɗin PTA, da ya take iya karatun?" Ta ce, "A haka ita take ɗaukan ta ɗaya." "Kai, canja wata dan Allah, haba, wannan ta yi muni da yawa. Wannan ko an saka mata kyamara ai ba za a gane ta ba. Baƙiƙirin da ita haka? Jinifam ɗin ta fa, tabarakallah, ni wannan ta yi baƙi, samu wata mai ɗan kyan gani. Ke koma ki zauna dan ba za a tafi da ke ba. Ji kayan jikinta kamar ƴar cirani." Tuntsirewa da dariya da yaran suka yi, hakan ya bawa hawayen idon ta ƙwarin gwiwar zubowa. Ta tafi lungun aji ta zauna tana share hawayen. Tana gani aka zaɓi wata daban bayan malamar ta fita, suka ɗora da yi mata dariya da tsokanarta. Har da masu ja mata hijabi suna ƙazama, ba ta wanka ba ta wanki. Waƙar da aka saba yi mata assembly ɗin idan an zo duban tsafta. Har misali ake yi da ita na ƙazamai. Ana tashi ta fita daga aji ta nufi gida har da gudunta. Don kar ma 'yan ajin su taso su tare ta a hanya. Ta ƙarasa tana ta numfarfashi. Sai da ta ɗan huta sannan ta shiga sashinsu da sallama. Muryar Iya ta fara jiyowa tana hayaniya da muryar Baba Saminu. Bata san dai faɗan me suke yi ba, ta kutsa kai ta shiga. Wan mahaifiyarta ta gani a zaune suna ta jayayya da su Iya. Hayaniyar da suke yi ba ita ce ta dame ta ba. Murnar ta Allah ya sa da mama suka dawo. Bai lura da Ummi ba sai da ta riƙe hannunsa. Ya waiwayo ya kalle ta ta ce, "Ina mama na take?"
Ya yi ƙuri da ido yana kallon Ummi sai ka ce ba 'yar mutane ba. Yadda Mariya ke kalkale ta take kula da ita. Amma ya ganta kamar an janyo ta daga ramin ƙasa. Ya ce baki gaishe ni ba, ta tsugunna ƙasa ta ce ina kwana. Lafiya ƙalau, ya makaranta? Ta ce lafiya lau, to ina maman take? Mama tana lafiya, ta ce a gaishe ki. Ummi ta sake kallon sa ta ce to za ka kai ni wurinta? Ke wuce ki je ki cire uniform ki yi sallah. Iya ta yi mata tsawa, ya yi shiru ransa a matuƙar ɓaci. Bai taɓa tunanin ganin Ummi a cikin wannan mummunan yanayin ba. Ta fito kanta babu ɗan kwali, gashin nan a cukurkuɗe sai soshe-soshe take yi. Saboda yadda ya addaba mata da ƙaiƙayi. Ya dubi Iya ya ce shikenan, tunda kun ce cikin ba naku ba ne ba. Ba ku san da shi ba. Ni ba don wani abin hannunku ya sanya muka zo muka sanar da akwai cikin ba. Saboda a cika umarnin Ubangiji, amma tunda abin haka ne Allah ya kyauta. Mu mun ji mun gani mun karɓa. Amma don Allah ku bani ‘yarta in kai mata. Mariya ta kasa zaune ta kasa tsaye, hankalinta ya ƙi kwanciya. Ku ba ta ‘yarta don Allah. Ba rashin Ummi ne ya hana ta nutsuwa ba. Mugun abinta ne yake koma mata kanta, haƙƙina da ɗana ba zai taɓa barinta ba. Ya dinga bibiyar ta kenan. Ganin idan ya ci gaba da zama wannan jayayyar za ta kai su ga maganar banza. Ya sanya ya tashi tsami ce shikenan babu laifi, Allah ya kyauta. Jinya ce zai tafi ya sanya Ummi fitowa da gudu daga ɗaki. Ta ce ba za ka tafi da ni ba? Ka kai ni wurin mamana. Ya durƙusa ya shafa kanta ya ce ki yi haƙuri, insha Allah nan gaba kaɗan za ki koma wurin mamanki. Allah ya yi miki albarka. Ya ciko kuɗi 5,000 ya bawa Iya ya ce don Allah a canja mata uniform. A saya mata wasu 'yan kayan buƙata. Bakun ya Iya ta amshi tana harare-harare. Ummi ta tsaya ta bi bayansa da kallo har ya fice. Dukan da aka yi mata akan ta ne ya sanya ta dawo hayyacinta. Ta firgita ta kalli Iya. Duk wanda ya sake zuwa gidan nan kika ce ya kai ki wurin uwarki, sai na saka Idris ya zane miki jikinki. Wato salon a ce ba a kula da ke. Saboda ƙwarewa a munafunci kin tsotsa a nono ko? Ta yi shiru tana sunkuyar da kanta ƙasa. Munafuka, ga muni ga kini bibi. Tashi ki wanke kwanukan nan na safe. Sumi sumi ta nufi wurin tara kwanukan wanke-wanke ta haɗa ta fara wankewa. Bayan sallar magariba ya yi Garba ya je ya samu mahaifinsu ya sanar da shi cewa Iya ta ce ba san da ciki ba. Don haka a nemi ubansa. Malam ya yi shiru, lamarin ya girmame shi, ya ce haka suka ce? Wallahi matan nan bata da mutunci, bata da imani ko kaɗan. Baka ga yarinyar nan a halin da na baro ta ba. Kamar 'yar jari bola saboda azabar datti da ƙazanta. Kyale su, yarinya kullum muna yi mata addu'a. Insha Allah babu wanda zai sake bi ta kansa, ita kuma Allah ya raba ta da ciki lafiya. Ya amsa masa da amin. Na'ima kuwa Ummi na ranta, amma babu ta ce mata ba ita ba Ummi. Dan kakarta ba mutunci ne da ita ba, kar ta yi mata wani sharrin. Sai dai takan kulle abinci wasu lokutan ta tafi da shi makaranta ta bawa Ummi. Yanzu babu mai yi wa Ummi wanki balle guga. Da haka dauɗa kamar ka kankaro ta a jikinta. Ummi na iya ƙoƙarin ta wurin kaucewa haɗuwa da Idris. Ga bala'in tsoronsa da take ji, saboda dukan da yake yi mata idan ta yi laifi babu tausayi babu imani. Allah ya taimake ta wasu lokutan Magaji na taka masa birki akan wasu abubuwa. Tsabar rashin gyara ya sanya kwarkwata cikawa Ummi gashi, kayanta duk suka ci kurkuɗe suka yi mata kaɗan. Tana zaune har sakkowa kwarkwata suke yi daga kanta suna binta. Sai dai ta buɗe ta yi ta kashewa ba ta son a gani. Ga wasu irin manyan kuraje da suka dinga fitowa cikin gashin nata. Suna ɗurar ruwa suka ƙara bawa kwarkwatan nan damar hayayyafa babu ji babu gani. Banda zannan fitsari da warin datti babu abin da take yi. Don kuwa da kanta take yi wa kanta wankin kayanta. Wando sai ya fi kwana 3 a jikinta, ba ruwan Iya balle ta ce cire ki wanki. Sa'adatu ce babar Auwalu ta fara lura da wannan kurajen na kan Ummi. Ta kama ta ta buɗe kan ta ga ƙazantar da ke cikin gashi. Ta nuna wa Iya, Iya ta yamutse fuska ta ce tab, gaskiya ba zan iya taɓa wannan kan ba. To gashi ne ba kaɗan ba, gaba ɗaya ba irin namu ba. Kalan na mutanen ƙetare. Shi yasa nake cewa anya ma kuwa ta ce? Duk zuriyar mu babu irin wannan gashin, yanzu me abin yi? Kar kan ya ruɓe a ce ni ce ina kallon ta. Cewa za a yi ina kallon ta na bari ya ruɓe. Jiyar da wani mugun ruwa yake tsatsafowa da ƙwayayen kwarkwata a ciki. Ai kuwa sai dai a aske kan nan, don ban ga yadda za a yi maganin abin nan ba. Cikin yankyami Sa'adatu ta sauke wa Ummi gashin nan tsaf. Ta koma sai ka ce namiji. Ga hudar kunnenta ma tana ruwa saboda tsufan ɗan kunne a kunnenta. Ba a taɓa cirewa ba. Yau da saka aka haɗa kanwa da gishiri da omo aka wanke kan nan. Ummi ta dinga wani irin masifaffen kuka saboda azabar raɗaɗi da bala'in zafi, haka nan da ruwan sanyi aka tuɓe ta aka wanke ta a tsakar gida.
Iya har tana cewa wannan baƙar fatar ba da dutsen goge faso za a wanke ta ba kuwa? Wata irin annakiyar dauɗa ta dinga zuba daga jikin yarinya. Yara suka cika sashen dankam suna kallon Ummi. Da tana ta ƙoƙarin rufe jikinta, amma azabar wahala da zafi ya sanya ta manta da tsiraicinta. Ummi na ji na gani aka ɗaure gashinta a leda, kaya guda da shi aka zuba. Iya da ce a saka kan Ummi fiya-fiya, idan ba haka ba sauran kwan zai ƙyanƙyashe kansa. Ba tare da tunanin wani hali za ta shiga ba, suka shafe ƙwallon kan da suka sauke wa sumar da fiya-fiya. Hakan ya sa ta dinga tari da atishawa, gaba ɗaya kanta ya juye. Ta dinga jiri, kan dare zazzaɓi ya rufe ta da ciwon kai. Ba wanda ya kula ya saya mata magani. Haka ta kwana tana rawar sanyi, da ta yunƙura tashi sai ta tafi lu za ta faɗi. Da safe Gwaggo ta bata koko da ƙosai, sai dai ta kasa ce ta ci gaba da kwanciya tana birgima a ƙasa. Kanta yana ciwo ga tari da take ta faman yi. To my fans, kada dai ku manta da na dinga ganin ruwan like da comment saba mana 'yan uwana. To za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.